Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
Dr. Gumi ya haramta bin fahimtar magabata ga nassi wai a cikin matsalolin aƙida. Ya ce yin haka takalidi ne. Kai, ba ma haka ba, ya ce ijma'in magabata ma ba hujja ba ne, ba wajibi ne a bi shi ba in dai a babin aƙida ne, kowa sai dai ya nasa ijtihadi. Amma a fiqhu dole ne kowa ya zo ya bi Malikiya. Sannan ya bi ra'ayin Mu'tazila na cewa Alƙur'ani halittar Allah ne. Wani lokaci ya ce ya tawakkufi, wani lokaci ya bi ra'ayin Mu'tazila. Wannan magana ita ta jawo rigima tsakanin malaman sunna na duniya a wancan lokaci, har aka kira Imam Ahmad ibn Hanbal Imam Ahlus Sunna wal Jama'a saboda ya tsaya kan sunna. To Dr. Ahmad bai ta da sunna a wannan babi. A babin aqida har wa yau, Dr. Gumi ya karyata sauko Annabi Isa alaihi salam, ya karyata fitowar Dajjal da Yajuj wa Majuj. Kuma a wasu wurare zaka je na gaskata theory of evolution, wanda malam musulunci sun yi amanna cewa kafirci. Kai, abin ban mamaki ma, Dr. Gumi yana ganin cewa kafirai masana ilimin kimiyya za su iya shiga aljanna. Kafirai wanda ba su yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da musulunci ba, amma saboda ilimin kimiyya da suke da shi sun san Allah a zuciyarsu, za su shiga aljanna, in ji shi. Inda Allah ya yi ma Dr. Ahmad muwafaka ya karanci ilimin addini, ko ya shiga karatu ilimin addini da kafar dama. To amma ba haka abin ya faru ba. Dr. Ahmad ya fara zuwa Misra ya koyi Larabci. Daga bisani ya samu admission a birnin Makka mai albarka. Ko da ya zo Makka yana ɗauke da wata guba mai hatsari, yana kyamar malaman ƙasar Saudiya gaba ɗaya. Allah shine shaida, azumi ke gabaki na, bisa mimbari nake ina wakiltar manzo Allah. A gidansa a Makka mun sha tattaunawa, ko akalla mun yi tattaunawa mai tsawo da shi akan yadda yake kafirta malaman Saudiya. Ku gaya min, ya za a yi ka zo karatu ga ƙasa ko duk wanda a wurin kana ganin sa kafiri, sannan ka samu karatu mai albarka? Wannan magana ku tambayi duk wanda ɗan Makka ko ɗan Madina a wancan lokaci. Ku tambayi su Dr. Bashir Ali, ku tambayi su Sheikh Abdul Wahab Abdullah, ku tambayi su Abdulkadir Kabara, ku tambayi su Mu'azzam Suleiman Khalid, wanda tare da fara ganin su da Dr. Ahmad suna gardama lokacin ana yaƙin Saddam. Mu'azzam yana cewa Allah ya halicci baƙaƙe kamar kowa, Dr. Ahmad na cewa Allah ya halicci baƙaƙe don su zambayi. Gardama mai ɗimbin yawa. Na ce, wane ne wannan? Ba san shi ba. Aka ce Ahmad da ɗan Sheikh Abubakar Gumi. Na ce, me yake karatu? Aka ce Larabci yake koyo a Ummul Qura. Na ce, to Allah ya sa ya karatu hadisi, domin na san yi karatu hadisi shi da dai falsafar da je na kawa za ta ragu. To bisa tsautsayi da kaddara sai ya fada ɓangaren usulul fiqh, inda babu abin da a ciki a wannan zamani banda rudu da falsafa da rikici. Wa'inda suke tare da mu a wancan lokaci a NMN, Nigerian Muslims Network, wani tsari ne na yanar gizo, har yanzu yana nan, amma ya daɗe, ya fi shekara 25, ya kai shekara 30. Sun san irin rigimar da ake tafkawa da Ahmad a lokacin, tun ma bai fara karatun digirin shari'a ba. Ƙarin gashin kuma ya haɗu da wani malami gurɓatacce ɗan ƙasar Iraki wanda yana ɗauke da guba bai yawa ta faɗa da sunna, sai zan babban amininsa, abokin tafiyarsa. Ma sani ba ko shi ne supervisor sa ko ba haka ba, amma da mun Ummul Qura ta tara malamai iri-iri na kowane irin ƙungiyoyi. A taƙaice, shekara ta 2004, yau shekara 20 kenan, sai aka gayyato Ahmad Abubakar Gumi domin ya gaji kujerar mahaifinsa. Dr. Ahmad ya soma da bismillah da nuna cewa shi ba Maliki ne, mai bin mazhaba Imamu Malik sau da kafa, akasin abin da mahaifinsa ya shimfiɗa ya koyar da mutane. Domin mu abin da muka koya ga Malam Abubakar Gumi, muna bin Malikiya amma bisa ga hujja. Mu duk inda hujja take, ko ba a Malikiya ba, muna binta. Na yi cikakken bayanin wannan matsayin nasa a littafi na da kuna samu sa a yanar gizo, wanda da shi ne masters a nan Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Wasa-wasa Dr. Ahmad ya bayyana suka hadisai inda duk suka ba daidai da ra'ayin Malikiya ba. Kaɗan kaɗan ya riƙa sawo ra'ayoyin masu gaba da hadisi, musamman Mu'tazila da Ƙur'aniyun. Ƙur'aniyun a Indiya kai su, suna nan har yanzu.
Duk inda ka ji ɗan Kala Kato a duniya, to kusan ya ɗau salo ne daga Indiya, can ne Ƙur'aniyuna suke. Wajejen 1996 mun gayyato Abdulkadir Kabara, ya zo nan Polo rabin nan Samarot, masallacin Samarot, ya sauke mana a taƙaice littafin Alƙur'aniyun Afrahul Mu'tazilatul Asriyun, wanda gaba ɗaya kawo aƙidar Ƙur'aniyun, wa'inda gaba ɗaya hadisi ba su da aiki sai ture shi. Daga cikin misalan rigingimun da Dr. Ahmad ya ɗauko ya tallata, akwai aƙidar kore sihiri da haƙiƙaninsa. Ya soke duk hadisai ingantattu wa'inda malamai suka ruwaito a wannan babin, har cikin su hadda hadisan Bukhari da Muslim. Haka kowace sallah karama ta zo, Dr. Ahmad yana ƙoƙarin ya hana mutane azumin sitti Shawwal, wai saboda Maliku bai yi ba, bai san ana yi ba. Ya kore hadisin Imamu Muslim. Ana huɗu ba tattauna ake komi ni haka nan bayana. Dr. Gumi dai sai ya kai ma duk hadisin da Imam Malik ya ruwaito, da Imam Malik bai ruwaito ba, sai ya soke shi. Haka duk hukuncin da littafin Malikiya ba kansa suke ba, sai Dr. Ahmad ya kai masa hari. Kenan duk ginin da mahaifinsa ya yi wanda muke a kai, cewa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ta inganta tana sama da ta kowa, to wannan ginin Dr. Ahmad ya rusa shi. To ku saurara ku ji. Mun bibi karatunsa na shekaru da yawa. A wannan takaitaccen huɗu ba zai yi in kawo muku ba, amma bari ba ku yan misalai. A tafsirin shekara ta 2016, karatu na 18 da na 19, Dr. Ahmad Gumi ya ce ba a bauta ma Allah da hadisin ahad. To hadisai mutawatirai duka kirgaggu ne, ba su kai ƙaramin juzu'i ba, ba su ci girman lahalari in ka wallafa su. Kenan duk sauran hadisai ba a bauta ma Allah da su. Ya ce hadisan Buhari zato ne, kuma Allah ba a bauta masa da zato. Kenan duk mai amfanin shekarun da mahaifinka ya yi yana karantar da mu Bukharin nan, ina da kasuwa na manta ko nawa ne da yake irin wancan ƙasar ne na da mai zare, suna nan yanzu aka kwali kwali a wurina. Wanda tafi wannan muni, Dr. Ahmad ya ce musulmi ba shi da ikon da zai yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana da isnadi daga wurinsa har zuwa ga manzon Allah. Ma'ana yanzu ni in bai iya cewa haddasani malam wani, malam wani, malam wani, har sai na kai ga Abu Huraira, to bai halatta in yi aiki da wannan hadisi. Ba mu taɓa sanin wani malami a tarihin musulunci a faɗi wannan magana ba. A cikin wata muhadara da Dr. Ahmad ya yi mai suna Alaƙa tsakanin hadisi da fiƙihu, ya yi wata magana mai ban mamaki. Ya ce hadisan manzon Allah sun zo ne bayan fiƙihu. Ku ji wannan magana. Hadisan manzon Allah sun zo ne bayan fiƙihu, don haka maganin malamin fiƙihu ita za ta rusa hadisi, amma hadisi bai da ƙarfin da zai rushe maganar malamin fiƙihu. Ina ga irin wannan magana ita ce suke cewa hikayatu ha tugni min raddi alaiha. Ka faɗi wannan magana kaɗai ya isa mai hankali ya gane ba maganar masu hankali bace ko masu ilimi bace. In ka koma ɓangaren aƙida, Dr. Gumi ya haramta bin fahimtar magabata ga nassi wai a cikin matsalolin aƙida. Ya ce yin haka takalidi ne. Kai ba ma haka ba, ya ce ijma'in magabata ma ba hujja ba ne, ba wajibi ne a bi shi ba, in dai a babin aƙida ne, kowa sai dai ya nasa ijtihadi. Amma a fiqhu dole ne kowa ya zo ya bi Malikiya. Sannan ya bi ra'ayin Mu'tazila na cewa Alqur'ani halittar Allah ne. Wani lokaci ya ce ya tawakkufi, wani lokaci ya bi ra'ayin Mu'tazila. Wannan magana ita ta jawo rigima tsakanin malaman sunna na duniya a wancan lokaci, har aka kira Imam Ahmad ibn Hanbal Imam Ahli Sunna wal Jama'a saboda ya tsaya kan sunna. To Dr. Ahmad bai ta da sunna a wannan babi. A babin aqida har wa yau, Dr. Gumi ya karyata sauko Annabi Isa alaihi salam, ya karyata fitowar Dajjal da Yajuju wa Majuj. Kuma a wasu wurare zaka je na gaskata theory of evolution, wanda malam musulunci sun yi amanna ta kafirci. Kai abin ban mamaki ma, Dr. Gumi yana ganin cewa kafirai Masana ilimin kimiyya za su shiga aljanna. Kafirai wanda ba su yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da musulunci ba, amma saboda ilimin kimiyya da suke da shi sun san Allah a zuciyarsu, za su shiga aljanna, in ji shi. Wannan maganar da wadda ta gaba, duk wannan maganar nake yi, in ka samu tafsirin sa na rana ta 13 da 14 a 2017 za ka isko wannan magana, kuma suna nan. In kana so, kuna so, muna da links ɗinsu da za mu tura muku. Kowace shekara da abin da Gumi ke bullo mana da shi. Wata shekara ya ce hadisan da Bukhari, bayan da Bukhari ya zaɓi hadisai, saura ya je wasu bola. Wata shekara ya ce hadisan Buhari ma na bola ne. Wata shekara ya ce a'a, Maliku ya zaɓi hadisi 500 ya jefa saura bola. To bana ya kai ga cewa 500 ɗin ma da Maliku ya rayu duk sai ya soke su. To ya addini da ni. Bana kuma ya bullo da wata, yanzu ba bola, yanzu hadisai ba bola ba ne, yanzu buhun yashi ne da 'yan ƙwarorin shinkafa a ciki. Don haka wai ƙwarorin shinkafa ne ake tsinta a buhun yashi, ba buhun shinkafa ne ake tsince ma yashi ba. Me madogarar Gumi wajen wannan magana? Wata magana ce da Imamul Bukhari shi bai fahimce ta ba. Yake ta ahfazu 100,000 hadisin sahih wa 200,000 gairi sahih. Na haddace hadisi 100,000 inganta, martaba cikin jarhuwar ta'dil, wai yaktubu hadisi.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.